Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na uku. Jikin ƙofar ɗakinsa ta jingina, wasu hawaye ta shiga fitarwa bata san asalinsu ba. Damuwa ce ko akasinsu, murna ce ko baƙin ciki. Babu ɗaya da ƙwaƙwalwarta ta buɗa mata. Wayar ta nufa ta kira shi, ya kuwa ɗauka, ta sanar mishi da abin da Abba ya ce, sannan ta ajiye wayar ta koma falo. Ana cin abinci amma jikinta a sanye yake. Abin mamaki, sai a sanan ta ga sakin fuskar Hajiyar. Ba ta san dalilin fushinta ba a farko, amma ta san dalilin sakin fuskar nata yanzu, na murnar hukuncin Abba ne, don har Rafi ana tsokana ta bayan fitar Abban, akan za ta yi kewar mu. A farko na yi tsammanin irin samarin nan ne masu hurewa 'yan mata kunne da zantukan banza da daddare, sai kuma da na ji kowaye na ga ashe na gida ne, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Hajiya ke koro wannan bayanin sa'ilin da Ramla ke gyara mata gado, ita kuwa tana gaban madubi tana goge jiki don fitowarta daga wanka kenan. Ramla ta yi murmushi ta ƙara mai da kai ga aikinta. Allah kuwa Hajiya ba ruwansa, kuma fa ya ce zan ƙarasa karatuna. Abin ya sa Hajiya dariya, ai shi kenan 'yar nema, Allah ya sanya alkhairi. Ta amsa a zuci tana dariya ita ma. Hilal ya zo sun yi magana da Abba, sosai yaron ya shiga ransa. Ƙarshe ya bashi izinin zuwa hira, sai dai ya ce ya kasance jifa-jifa saboda ɗaliba ce. Ya ƙara da mashi izinin turo magabata a tsaye da magana biki. Wannan magana ta fi kowace yi wa Hilal daɗi. Ya dinga godiya. Ƙarshe suka ɗan taɓa hira da Abba cikin barkwanci. Ko da zai wuce Abba hana shi akan lalle ya tsaya ya ci abinci. A kunyace ya ƙaraso cikin falon. Tana zaune tare da Rafi'a a falo, sai ganinsa suka yi. A guje ta miƙe ta faɗa ɗaki don sa hijab. Ita kuwa Rafi'a mai za ta yi banda dariya. Ya zauna suka gaisa tana faɗin masha Allah angon ƙanwata, Allah ya sanya alkhairi. Cike da jin daɗin wannan magana ta Rafi'a ya amsa yana shafa ƙeyarsa. Abba ya shigo tare da Hajiya sanye da mayafi. Cikin girmamawa Hilal ya kwashi gaisuwa. Sannan suka ɗunguma kan leda da tuni Rafi'a ta haɗa komai na abincin dare. Abba ya shiga wulga idanu. Ina ita Ramla? Auta kira min ita maza. Aisha ta miƙe da sauri ta nufa hanyar ɗakin su. Daidai nan yaya Munir ya sallama, a bayansa amaryarsa Bilkisu. Hangame baki Munir ya ganin Hilal. Shi kuwa ƙara sunkuya da kai yana dariya ƙasa-ƙasa. Bai mance da gidansa ya soma zuwa suna kuskuza ‘yar uwarsa Bilkisu ba game da zuwa ganin Abba. Ko da ya tambayi wani Abban, sai ya bagarar yana faɗin idan ta yi wari zai sanar mishi. Wannan ya sa Munir kallon Bilkisu, ta yi masa dariya cike da kunya, ganin idon surukan a kansu. Ya ɗauke kai bai ce komai ba suka ƙarasa. A wurin cin abinci yake jin abin da ke wakana tsakanin ƙannan nasa. Murmushi kawai gami da fatan alkhairi. Hajiyar zuciya Ramla tai, dan ba haka ta zata ba. Kin ci sa'ar yaya Munir, da alama dai giyar soyayya ke kwasarsa. Baki ga yadda yake nan da Anta Bilki ba? Amarya ba ta laifi. Zantaka Rafi'a ya sanya ta dariya. Hararar da yaya Munir ya watso musu kamar ya ji abin da suke tattaunawa, shi ya sa su nutsuwar dole. Bayan tashin iyayen, yaya Munir ya dubi Hilal. Kai wato abin yan rufa-rufa ce ko? To gashi na ai ya fito fili. Allah ya sanya alkhairi. Hilal ya murmushi yana sata kallon masoyiyar tasa. Amin yayanmu. Dariya Anta Bilkisu ta yi gami da riƙe haɓa. Oni, yau mami ta zo ta ga autanta a gidan surukai. Ya ɗan harare ta, don ko da ta girme shi da kaɗan, shi har yau bai ma yarda ta girme shi ba. To ke wa ya sa miki ido ne wai, kuma ai ta san da zancen. Ni yanzu dai gaskiya ku bani aran my wife to be mu ɗan yi hira. A Ramla na jin haka ta ji kamar ta nutse. Ta kasa cewa komai. Bayan sun keɓe da Hilal ya zuba mata idanu kamar ya haɗiye ta. Kunya ta kama ta, ta sa tafukan hannayenta ta rufe fuska. Wai me? Kunya ko? Na ci alwashin kawar da shi wata rana. Ko in ce ma nan ba da jimawa ba, da yarda Allah. Yau fa ina cikin farin ciki. Ta sauke hannun tana murmushi, ya nuna ta da yatsa. Ko biki faɗa ba na san ke ma haka. Yaushe ne tafiyarka? Ta sauya akalar zancen. Nan da sati 2 insha Allah. Zan fa yi kewa. Kin ga da kin kammala zan iya tafiya da ke kawai. Gwara da ban kammala ba kenan. Ya dan fiddo ido. Au, ba kya ƙaunar ki bi ni? Kin fi so mu nesa da juna kenan? Girgiza kai tai. Sun ɗan jima suna hira, sannan suka yi sallama ya wuce. Dan dama ya sallama da mutanen gida. Kin tsaye da Hilal a matsayin mijin aurenki. Kar na ji ko kuma na ga kin tsaya da wani saurayin ko da wasa. Duk wanda ya nuna yana son ki, ki ce an miki miji. Sannan ban da yawan waya.
Wanda na ga ke rage mai da hankali a karatu, to da kaina ba sako ba zan amshe wayar, sai kin zana SSCE. Kin ji ko? Kirjinta nake wani irin bugu. Ta ɗago ta dubi yaya Munir. Fuskar nan kamar bai taɓa dariya ba. Daga ita sai shine a hanyar baranda fita daga cikin gidan. Ke ci suka yi yayin da yake shirin fita. Ta gyaɗa kai. Magana zaki da bakinki. Na ji yaya, zan kiyaye insha Allah. Sai sannan ta ga murmushinsa har abin ya bata mamaki. Shikenan, abin da ya furta kenan ya gaba. Ta bi bayansa da kallo kafin ta soma tafiya zuwa falon jikinta a sanyaye. Tana shiga na ma Bilkisu da Rafi'a suka yi mata ca da tsokana. Nan take Rafi'a ta kira Zulaiha ta fesa mata. Abin ya mata daɗi ita ma sosai, ta kuma yi musu fatan alkhairi. Sati ɗaya da wancan zance, aka kawo kuɗin sa rana da ɗan ƙaramin akwati daga gidan su Hilal. An sanya shekara 2 da wata 3, wanda ya daidai da sadda za ta kammala sakandare. A gidansa Amra ta wuni rana ana murna, sai dai jikin wacce suke taya murna a sanyaye. Wai ke meye ne, dukin wani sanyi kamar baki ba? Faɗin Amra. Ta riƙo hannun Amran da sauri ta ɗora akan ƙirjinta. Kin je da yake bugu? Ban san dalili ba. Tun soma magana auren nan da Hilal gabana ke faɗuwa. Ki taya na addu'a Amra. Murmushi Amra tai. Kar ki wani damu wallahi. Kawai dai bakon al'amari ne kike ji saboda zancen auren. Kin san kowace mace dole ne ta je sauyi idan zancen auren ta ya taho. Ko kin manta Anti Zulaiha da kika ce ita har kuka ma ta ranar da aka sa ranar ta. Ta gyaɗa kai tana jin wani sanyin daɗi. Haka ne fa. Ta yi murmushin samun nutsuwa kaɗan. Misalin 4 da 'yan mintuna na yamma ta sa mayafin a bayarta. Ta fito da zuma ta taka Amra ta hau tasi. Ba tare da sanin ƙaddarar da ke bibiye da fitowar tata a daidai wannan lokacin ba. Suka miƙa suka fito daga lungun gidan zuwa babban titi. Hirarsu suke sha har da dariya. Wannan fitar ita ce mafarin komai, ita ce sila soma shigarta cikin dukkanin wani matsaloli da take fuskanta yanzu. Buga ƙofar ɗakin da ake ba ƙaƙƙauta ne ya katse mata dogon tunanin da ta faɗa. Ta ajiye wayar hannunta wanda Hilal har ya gaji da kira ya haƙura, ya yi mata text. Na ma bata samu damar buɗewa ba. Wai Ramlatu ba kya ji ne? Me kike yi haka? Jin murya Hajiya ya sanya ta saurin miƙewa, jiri na kwasarta. Murya a dasashe ta amsa, gani na Hajiya. Da ƙarasa ta buɗe mata ƙofar. Hajiya ta yi mata ƙuri da ido tana kallonta kafin ta yi ƙwafa. Duk wanda bai ji bari ba, ai zai ji hoho. Haba Ramla, na ce miki kar ki je gidan nan, amma taurin kai irin naki da har yau kika kasa yaƙi da shi yasa kika taka gidan Hilal. Taurin kan da ya kamata a ce yanzu kin hankalta cewar halaka ne ga dukkanin wani ɗan adam. Ko da dai, ke za ki ba da labari. Gashi ai kin je kin jiwo kunnuwanki. Ai tun da Munir ya ce Bilki ma za ta, na san ba za a rasa gasa miki mai zafi ba. To madalla, sai ki gama kukan naki ki fito ki dama min koko na sha magani. Ya yi kyau. Da haka Hajiya ta fice ranta a ɓace. Ramla ta yi shiru. Shakka babu kan kome aka ita ta jawo kanta. Ta koma ciki ta faɗa ban ɗaki bayan ta rage kayan jikinta. Wanka tai sannan ta fito ta sa kaya. Sai da ta kwashe mayafi da jakarta da ta yi cili a tsakar ɗakin, sannan ta ɓalli paracetamol ta fito. Hajiya na zaune a falo tana kunce garin magani. Tana ji tana wa Talatu bayanin maganin. Wai na ciwon kafa ne ta samo a wurin Haja. Kishin ta shiga, ta sha maganin kafin ta wuce ne ya dama kokon. Sai da ta kammala ta fito ta ajiye wa Hajiya, ita ma ta ɗiba ta sa siga ta soma sha. Yaran nan ba su dawo ba? Harara ta samu daga uwar tata kafin ta amsa. Waye zai je ya ɗauko su? Sai a sannan ta tuna ashe ita ce za ta biya daga gidan Hilal ta dawo da su. Sai ki ƙoƙarin zuwa ki ɗauko su. Na riga da na sallami Haladu sai gobe zai zo. Ta amsa da to gami da duban agogon da ke manne a jikin bangon falon. Karfe 6 da mintuna, magariba tana kan hanya. Tana jan Hajiya tana yi wa Aisha waya akan kar su sake su tawa ɗan sahu, ga ta nan zuwa ɗaukar su. Ba ta yi mamaki ba, sanin da ta yi ko da can Hajiya ba ta fiye son shigarsa abin hawa ba idan magariba ta wuce. A gaggauce ta shanye kokon ta nufi ɗaki. After dress blue mai kauri ta ɗora akan doguwar rigarta, ta ɗau wayoyi da mukullan motarta ta fice. Hajiya ta bi bayanta da kallo. A kulle yau tana tausaya rayuwar Ramla. Matsalolinta sun girme shekarunta a nata tunanin, sai dai kuma Allah ya fi ta santa. Ta yi nisa, don har ta hau titin unguwar su Zulaiha, ƙarar wayarta ta ɗauki hankalinta. Ganin ta ƙi yankewa ne ya sanya ta ɗauka. Murmushi wanda ya fi kuka ciwo tai. Shi wata irin halitta ne na daban mai halayyar 'yan aljanna. Da a ce kirki na yawa, za ta iya auna irin nasa a wannan mizanin. Assalamu alaikum. Ta furta a tausashe, lokaci guda tana hankalta da yadda take sarrafa stiyari. Hajiya zuciya soma saki kafin ya amsa. Bai ko bari ta gaida shi ba, ya dakatar da ita a gaggauce. Shi kuma wannan aljanin ya sunansa ne Ramlat? Na fa gaji da yakar su. Ki min rai ki daina zafafa a gurin yanke hukunci mana.
Ta yi murmushi mai sauti. Kar fa ka ɗauki haƙƙin bayan Allah da ba su da laifi. Ka yi haƙuri, na amsa laifina. Shikenan na haƙura, kuma ke ma ina mai baki haƙuri. Na ji hayaniyar ababen hawa. Ko yana hanyar gidan Anti Zulaiha, zan ɗauko yara. Ta katse shi da hanzari, kusan hankalinta ya tafi gurin cunkoson da ta hanga dab da ita. Ta ja birki ta tsaya, sa'ilin da Hilal ke mata fatan sauka lafiya da kuma sallama. Na gode, ta furta tana aje wayar, gami da ƙara kallon mutumin da fitilun mota da mashin suka taimaka mata da ganin fuskarsa. Dogo ne mai madaidaicin jiki, idanunsa rufe da baƙin gilashi, yayin da ya zuba hannayensa a cikin aljihun kotin ɗin wandonsa da aka rubuta Adidas a gefe. Rigarsa mai hula, sai dai bai rufe sumar kansa da ita ba. Fararen ƙafarsa da ke cikin baƙin silifas ya fita daban da ruwan tokar shigarsa. Ta kai duba ga inda hannunsa ya taɓa a jikin motar. Ba kalar taran nan ba ce, wannan wata ce marin kala, tana da tudu ba kamar waccan ba. Shakka babu an mata wawan karta. Matsakaicin bakinsa yake motsa yana magana. Ba alamun wasa a fuskarsa. Kunnuwanta suna iya tsinkayar kaɗan daga abin da wani ke faɗi cikin mutanen gurin, don kuwa shi bata samu damar jin nasa sautin ba. Tunda har ya baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri yallaɓai. Na yi amannar bai da abin da zai biya ka wannan ta'asa, don Allah ka yi haƙuri. Buga bayan motarta da wani ɗan Karota ya gami da faɗin "Hajiya, mu je mana." Ya yi sanadin da mutumin ya kalli inda take. Ko da akwai gilashi a idanunsa, tabbas ita ɗin ta ga alama yake kallo. Da azama ta ɗauke kai ta ja motarta tana mai jin faɗuwar gaba. Jin sallamar maman sai yasa suka rugo a guje suka rungume ta har 'yan biyun Anti Zulaiha. Tana dariya ta ture su ta zauna a kujera mafi kusa da ƙofar falon. To ni kam a ƙyale ni kar a faɗar da ni dan Allah. Kuma fa tsaf za su iya faɗar da ke ɗin, dan yanzu ba wani nauyi zaki ba, cewar Anti Zulaiha. Ramla ta yi dariya tana dubanta. Kai anti, happy birthday my twins, ta faɗi tana ture Afan wanda ke ƙoƙarin hawa cinyarta, ta kamo hannun Hassana da Husaina. Kai sis, kamar ba za ki zo ba? Ko da dai a gidan Hilal kika wuni. Aisha ta ƙara ce cike da zolaya, dan ta ji kishin kishin ɗan an guma mata a gidan daga bakin Hajiya. Hararta ta kau da kai. Ke ma kin san za a rina ai, wai an saci zanin mahaukaciya. Gobe ma kya ƙara. Ita ma Anti Zulaiha ta ƙara da iza wutar ɓacin ran a zuciyarta. Allah shaida ne, na je dan Hilal ne, kuma duk abin da mutum ya dan kansa, can ta matse musu. Taɓe baki Anti Zulaiha ta tana murmushi, sai dai bata ƙara magana ba, ganin mijinta ya shigo. Ramla ta gaida shi, Dr. Sharif ya amsa yana ƙoƙarin zama. Ramla manyan ƙasa, masu kuɗin gwamnati, ke dai ganin ki yayi wuya, yanzu ma na san yaran ki kika biyo. Ta yi dariya kafin ta amsa Zulaiha ta cafe. A'a to, ashe abban Khalifa ka gane. Ai ƙarfi da yaji ta mai da kanta wata kifin rijiya, yanzu daga ofis sai gida, Allah ya kyauta. Murmushi yayi. Aure za mu yi mata mu huta ai, Allah ya sa ma wanda za ta aure ya hana ta aiki gaba ɗaya, mu ga yadda za ta yi. Ya ƙarashe cike da barkwanci. An zo gaba da bata so. Wannan ya tilasta mata miƙiya tana duba agogon da ke manne a bangon falon. Ni dai bari mu wuce, Hajiya ba ta ƙaunar tuƙin dare. Ahab, ai daga an ɗauko batun aure sai ta sauya akalar. To ma ga iya gudun ruwanki, ba inda za ki je, faɗin Zulaiha. Ita dai bata tanka ba, sai kallon da ta watsa Aisha da ke dariya, sannan ta gaba tana yi musu sai da safe. Har bakin motar Zulaiha da yaranta biyar suka yi musu rakiya. Taron kwafo saitin Ramla. Malama, akwai magana mai muhimmanci da za mu yi. Idan ma biki samu shigowa ba, ni zan shigo gidan. Ta ɗan dube ta fuska a yamutse. Allah ya sa zancen gizo wannan karan ya bambanta da na ƙoƙi. Hararta ta yi. Idan ma ta zama ɗaya ya zama dole ki bi. Ba ki da zaɓi. Kuma menene idan muka tashi yin ta za ki ji. Sai da safen ku, ku gaida min tsohuwata. Daga haka ta kama hannun yaranta suka koma ciki. ‘Yan biyu na kuka akan a bar musu yaran su kwana. Su kansu ba da sa ransu ba, sai dai makaranta ta share duka sa ransu. Adamawa, Alhassan Aminu. Ya kai tsawon mintoci 3 tsaye a falonsa, sai dai nisan da ta yi a tunani bai sa ta hankalta ba. Dattijuwa ce da za ta yi kimanin shekaru 60 a duniya. Ya daure ya ƙara maimaita sallama, sai a sannan ta ɗan firgigit ta dube shi ta amsa tana ƙoƙarin kau da kai da share fuska. A'a, biyu, yaushe ka shigo? Sannu. Ta furta duk a lokaci guda. Ya ƙarasa bayan ya cire fararen silifas ɗin da ke ƙafarsa, ya durƙusa gabanta gami da riƙo hannunta. Ya isa, ya isa haka don Allah dada. Har yaushe za ki ci gaba da damuwa akan abin da ba a hannunmu yake ba? Addu'ar mu ita yafi buƙata. Ki yi haƙuri, akwai ciwo, sai dai mun yi imani komai yana da lokaci. Ta dube shi, ta girgiza kai kawai. Ganin yadda ruwan hawaye ya ɓata ɗan farin gilashin nasa har suka biyo kan fuskarsa. Hannunta ta zare ta cire mishi gilashin gami da ɗauke hawayen da tafin hannunta.
So da yawa wasu abubuwan sun fi ƙarfin zuciyoyinmu. Rauninmu ya sa ba mu da ƙarfin aiwatar da abubuwa da dama. Nauyinmu ya karataya a wuyanku. Na daina, na daina biyu. Kar ka ƙara. Ganin kukanka damuwa zai ƙara min. Allah ya magance mana, ya karkato mana da ɗan uwanka gida a duk inda yake a duniya. Da murmushi ya amsa da amin a hankali. Shi yana ji a jikinsa kamar da wuya a ce ɗan uwan nasa yana raye duk tsawon wannan lokacin. Idan ma yana raye, to ya manta da wanzuwarsa a doron ƙasa. Ya su Fatima? Da tambaya cikin harshen Fulatanci. Ya maida mata amsa fuska a sake, cikin son kawar da duk wannan damuwar. Tana nan, gobe zan kawo miki ita ta miki sati ma. Nan da nan kuwa ta washe haƙwara. Allah ya kai mu. Ya amsa da amin sadda yake ƙoƙarin mai da gilashinsa. Ina waccan 'yar ƙauyen? Murmushi da tai. Bata jima da ficewa ba, ta raka addar ku gidan ƙunshi. Gyaɗa kai yayi, ya kawar da zancen da batun tafiya da ta zo mishi zuwa Kano. Ya ƙara da faɗin darakta ya ce na wakilce shi a wani mitin da za a gudanar. Ta faɗaɗa fara'arta. Sai ka ƙara saka gaisan min da Madubu. Jin ta ambaci Madubu ya sanya a nurin fuskarsa raguwa. Mai hakan ke nufi? Ya dube ta. Shi take duba da son jin abin da zai fito daga bakinsa. Gane hakan ya sanya shi murmushin yaƙi. Zan je insha Allah dada. Ta yi murmushinta ita ma. Allah ya muku albarka, ya yaye mana damuwarmu. Ya amsa da amin cike da tausayinta. Ta sanya rai abin da har abada baya zaton za su ƙara ji ko gani daga gare shi. Fatansa Allah ya ƙara da dasa haƙuri da dangana. Washe gari kuwa sai da ya biyo ya sauke mata Fatima, sannan suka ƙara sallama, ta ƙara jaddada mishi ziyarar Madubu, ya amsa da to kawai, sannan ya kama hanyar Kano. Kano, Lamido Crescent. Wata hamshakiyar mace ce mai kimanin shekaru 40 da ɗoriya zaune akan ɗaya daga cikin kujerun dining. An jera mata makulashe kala-kala a gabanta. Waya take tana zabga murmushi, ga dukkan alamu tana jin daɗin tattaunawar. Hajiya Zinatu kenan. Hankalinta ya kai ga mijin nata wanda ke saukowa daga matattakala sannu sannu kamar mai ciwon tafin ƙafa. Kallo ɗaya mata ya kau da kai. Daidai sadda ya ƙaraso ta cire waya a kunnenta bayan sun yi salama da abokiyar wayar tata. Ta dube shi kamar ta haɗiye shi, sa'ilin da yake zama akan kujerar da ke fuskantar ta. Kallo take ƙarewa matashin mijin nata wanda da a ce ta yi aure da wuri da kuma ƙuruciya, da ta haifi sa'ansa ko wanda kaɗan ya rage ya kai shi a girma. Hannunta ta ɗora akan haɓa tana zuba mishi idanu, shi kuwa banda danna waya babu abin da yake. Yana sanye da wata shadda ne da ake kira da kwamishina faraƙal. An mishi ɗinki ba mai hayaniya ba kuma na zamani irin na matasan da ke ji da gayu da kuma kuɗi. Bakin agogon fata da ya ɗora a tsintsiya hannunsa na hagu, shi ya ƙara taimakawa gurin haskaka fatarsa mai cike da gargasa a idanunta. Ta ƙara kallon halittar ƙira da kuma fuska, wanda ke ƙara sanya ta ta ji shi ɗin nata ne ita kaɗai a duniya. Dan ita aka halitto shi, har abada babu wata za ta taɓa raɓar mata wannan inuwa da take ganin dan ita kaɗai aka ƙagi ni'imarsa. A yanzu da ya zauna nesa da ita, gani take kamar an jona mata mayan ƙarfen da ba za ta rayu ba, ba tare da ta kusanci ƙarfen da yake haƙilansa ba. Wannan ya sanya ta miƙiya gami da nufa kujerar da ke gefensa ta zauna, bayan ta ja shi sosai zuwa jikinta. Wayar hannunsa ta karɓe, wannan ya sa shi ɗagowa gami da dubanta. Duk da irin saƙon da ta karɓa bai sa ta girgiza ba, a ganin ta wannan ba komai ba ne, idan har ita ɗin mace ce mai jarin juyawa. To ko birnin Sin ne za ta iya taka ta je don cimma kowace manufa. Lafiya? Ya furta yana ɗan limshe idanu, wanda hakan halittarsa ce. Halittar da ta bambanta shi da halittu irinsa, wanda a kallo ɗaya za ka bambance su. Hajiya Zinatu ta sauke wata irin ajiyar zuciya, don jin so da ƙaunar matashin mijin nata na ƙara amai a cikin zuciyarta. Komai ma an yi ranka ya daɗe. Ni wannan fushin ba zai wuce ba ne? Daga da aka yi, ai ya ci a ce ya wuce, an rufe babinsa. Na baka haƙuri tun a ranar. Me zan maka bayan wannan dan Allah? Da ƙarashe cikin sigar jan hankali irin na gogaggun matan boko kuma 'yan shagwaba. Nan da na ya ji tsika jikinsa ta tashi. Kwanakin nan dannewa kawai yake, sai dai zuciyarsa na tsananin ƙaunar su shirya. Yadda yake kwana da wuni da tunaninta, haka ita ma ta ɗaure fuska ta sauya mashi akan laifin da ba shi ya gayyato ba. Ya wuce, ya furta da kyar bayan ya tattaro nutsuwar shi. Ta ɗago hannunta wanda ya sha adon awarware da zobuna na gwal, ta ɗora a gefen fuskarsa da saje ya zagaye. Ka tabbata? Murmushi yayi, ya kalle ta gami da ɗauke kai. Bai ce komai ba, dama ta san ba lalle ya ce ɗin ba. Mafi yawan lokuta shiru ne amsarsa. Da rawar jiki ta shiga zuba masa abinci tana jansa da hira. Nan da nan ya sake suka ci abinci suka haura sama sai turaka. Tana gefen gado zaune tana waya ya fito daga wanka. Gani yadda take tsama ya sanya shi mai da hankali gare ta.
Su a banza a wofi? Ko sun manta mu ne gwamnatin? Barni da su. It ta kashe wayar. Ofishin haraji za mu je. Abin da ta ce mishi kawai kenan, ita ma ta faɗa ban ɗakin. To, shi kuma wannan haka yake, sai ai ta buga mai mota. Ga motocin nashi kala daban-daban. To ko dai kamfanin mota gare shi. Wa ya sani, ni abokiyar hira da son jin ƙwaƙwaf. A can kuma gefe ga wani mijin Hajiya. Shi kuma ko waye shi? To haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.